Assalamu alaikum oga. Ga yanda yake shi kuma in ka zo ka shigo, sai ka danna trade. In ka danna trade, sai ka danna buy. In ka danna buy, yana login, sai ka dawo nan. Shi wannan ake saya XLM Stellar, sai ka dawo da shi. In ka zo nan, sai ka gyara wannan ɗin. Yanzu $100 ne yawanci yake hawa, sai ka sa 496 ya point ɗin ya hau 485, 465, 459, 456 haka, sai ka bar shi haka. Don suna cire charges nasu normal, ka gane. Sai ka danna add debit card. In ka danna add debit card, ka sa gaba ɗaya katin mutum a wuri, sai ka danna add card. Yanzu kamar ni akwai kati a kai, kaga kawai zan danna ne, sai in danna buy. So kai kuma sai ka danna sabon kati ne, sai ka sa information nashi a nan. In ka sa information nashi a nan, za ka danna add card. In ka danna add card, zai kai ka wurin wannan za ka sa, za ka yi generating OTP. In ka yi generating OTP, zai hau. In ya hau, zai dawo kamar nan. To in ka zo saya, kawai buy za ka yi. In ka yi buy, zai tambaye ka CVV na mutum. In ka sa CVV, sai OTP, shi kenan. To in ka gama, kuɗin zai zo ya zauna a nan a sama. To bayan nan shi kuma akwai in za ka sauke shi, transfer za ka yi. Sai ka danna withdrawal, sai ka danna crypto, sai ka dawo wannan abu external wallet. Sai ka zo sai ka yi adding. Ka gani na gashi na Binance na ɗauko shi da tag nashi duk nasa. In ka danna adding nashi, zai baka inda za ka saka wallet address. Sai ka ɗauko, sai ka sa XLM Stellar, sai ka yi adding address, sai ka yi adding memo, shi kenan. Sai ka masa owning na wannan abu, me sunan shi ne kam? Okay, OTP application can, shi kenan.